To bari in dawo kan tambayanka na Suratul Maryam. A Suratul Maryam sura na 19, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya tambayi Mama Maryam, Maryam tsira da aminci, ya ce za ki samu ɗa, sai ta ce masa, ta yaya zan samu ɗa bayan ba namijin da ya taɓa taɓa ni? Ta yaya zan samu ɗa bayan ba namijin da ya taɓa ni? To sai mala'ika Jibrilu ya ce mata,
وإذا قضى أمرا فإنما يقول كن فيكون.
idan Allah ya yi niyyar zarce wani hukunci, yakan ce kasance ne, sai abin ya kasance. To lokacin da ta amsa a ce an samu ɗa, wato haifaffen ɗa na halitta, wato samun ɗa yana nufin sai an sadu. To kaji amsan da mala'ika ya bata, ya ce a hukuncin Allah, in Allah ya yi niyan abu, in Allah ya yi niyya, to kaga anan Allah bai niyya ba. Allah ya halicci Annabi Adamu ba tare da uwa ba, ba da uba ba. Ya halicci Hawwa'u da namiji ba uwa ta mace. Ya kuma halicci Annabi Isa tare da mahaifiya ba uba.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول كن فيكون.
Idan Allah ya umarci abu yakan kasance, to amma duk hukuncin da Allah yake zartarwa baya saba ma Allahntakansa, wato kamar haihuwa wannan na mutane ne. To kaga Allah baya saba wa fassararsa na shi Allah. In Allah ya ce abu zai faru zai faru, in kuma ya ce ba zai faru ba ba zai faru ba. Allah ya ce
لم يلد ولم يولد.
Allah bai haifa ba, ba a kuma haife shi ba. To wannan shine ma'anan fassara na Allah. Da zaran an ce ya haihu, to shi ba Allah bane. To da zaran an ce maka ga wani wai shi Allah ne, kuma aka ce yana da ɗa, to ba Allah bane. Ina fatan ka gane. To a fassara na ma'anan kalma na Allah a Kur'ani, Allah shi baya haihuwa, bai haifa ba, ba a kuma haife shi ba. Da zaran ka ce ga Allah ya haifi ɗa, to wannan ba Allah bane. Ka fahimta?
Eh to ina jin ka.
Shin ka gane wannan ayan? Idan aka ce maka Allah ya samu ɗa, to wannan abun ba Allah bane. Shin ka gane?
To wannan sura na Kur'ani na 39, eh wannan sura na 39. Aya na 4, ina so ka kula da fassarar wannan ayan sosai sosai.
Aka ce in yayi niyya, in yayi amma bai ba. To wannan tambaya ne ya fito akan yanayi na tambaya. Wato shi wannan tambayan, in Allah yana da ɗa, to ni zan fara masa sujjada, to ba yana nufin Allah na da shi ba. Hakan tabbacin korewa ne ma. Kamar in ce in ka ci amsa daidai zan baka dala miliyan kuma baka ci ba. To cewa in ba wai shi ne an yi ba. Shin ka fahimta? Wannan alama ne kawai na tambaya. In Allah yana da ɗa, to ni zan fara masa bauta. To kaga ai ya nuna Allah bai da ɗa, kai baka fahimtar turanci sosai. To saboda baka fahimtar turanci sosai, shi sa kake yanko bayananka kuma ba inda ya dace ka yanko ba. Farkon fari ka yanko gurin da ba cikakke ba. In kana yanko aya rabi da rabi, za ka iya ruɗe mutane kenan. To ni na ma bayanin ayan a cikinta. Ka fahimci ka yanko ayan ba duka ba kuma ba daidai ba, eh ko a'a?
To ai da ka ce mun kana so in yanko daga farko, da ma daga farkon na fara yankowa ai.
Ban cika ba.
A inda kana so in yanko ma ayan daga farko, da na fahimci haka, da na yi ai da daga farko na yanko.
Ya kamata, ai haka ya kamata. To amma baka yi hakan ba ai.
Ina hakan ba matsala bane.
Matsala ne mana sosai.
Eh to na fahimta.
Ka yi kuskure.
To na yi kuskure.
To ya kamata ka bada haƙuri.
To
To yanzu misali, a ce na ce Kur'ani ya ce Jesus Allah ne. Shin kana ji na? Akwai inda Kur'ani ya ce Jesus Allah ne?
A ni ban sani ba.
Baka sani ba? Wato matsalan gutsure aya kenan.
A to amma
na ce kaɗan dakata, kaɗan dakata. Kur'ani ya faɗi a Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 17 cikakken bayani.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Suna yin kafirci ne wa'inda suka ce Annabi Isa Allah ne. To kaga akwai Jesus Allah a Kur'ani, amma in ka gutsure ayan, ginshikin saƙon yana cewa suna ɓatanci, wato suna yin zalunci wanda suka ce Jesus Allah ne, suna yin ɓatanci. Ka san kalman ɓatanci?
Me zan hana?
To me kalman ɓatanci?
A wato shi ne nake gani a musulunci yana nufin ka danganta wani da Allah.
To kaga yana nufin masu gutsire ayoyi kuma suna fassara shi a hakan aikin shi ɗin ne. In ka yi hakan da niyya to aikin shi ɗin ne. To a koda yaushe ya kamata ka dinga kawo ayoyi gaba ɗaya, kar ka dinga gutsire su. To yanzu lokacin tambayan ka ya wuce.
A'a.
Na riga na amsa tambayan ka.
A'a.
Ka daina ce mu a'a, ka ciro hujjoji guda uku daga Kur'ani. Na ce maka ka ciro hujjoji har guda uku daga Kur'ani. Suratul Zumar sura na 39 aya na 4, da Suratul An'am sura na 6 aya na 101, da Suratul Maryam sura na 19, kuma na baka ansa a duka surorin.
To ai ni ban gama yin tambayoyi na ba ka fara bada ansa, ka gani ko?
To nan ai ba filin makabala bane.
Ka kama gurin taron muƙabala, zan turo yara na ku yi da su.
A'a, ba muƙabala ba ne.
Nan filin tambaya da amsa ne.
Akwai ayan na ƙarshe na Kur'ani na 21 zuwa 29.
Nan filin tambaya da amsoshi, sai dai ka sake zagawa ka biyo layi.
Zaura ɗaya da Allah, Kur'ani Sura na 21 aya na 91.
Wanne ka ce?
Kur'ani Sura na 21 a aya na 91.
21 da 91.
Eh, ƙwarai kuwa, kuma tambaya na shine ƙarashin wancan tambaya ne da na fara na farko nake so na ƙarasa.
Da fatan wannan shine na ƙarshe, 21 91. To me kake cewa?
To na ayan tana cewa akan Allah.
Amma shin ka yadda kai kuskure a wannan ayoyi biyu na bayan? Ka ce
Ci gaba.
Amsan da na gama baka, ka gamsu cewa Qur'ani yana nufin cewa Allah ba zai samu ɗa ba? Ka yadda ko a'a?
Eh to, amma cewa in ya ga dama.
To wannan ba hujja ba ne. Yanzu in nace in kai daidai zan baka miliyan 1 kuma baka yi daidai ba, ka ci miliyan 1.
Eh to, amma ba wanda ya sai shiga lamarin ai, Allah ne kawai zai iya yin tunanin abin da ya ga dama. To Allah ne kawai ke da hurumi, ba wani ba ne zai yanke shawarin da za a yi.
Ka je ne magana in ina bayani. Ka je ne magana in ina magana. Shin kana jin turanci?
Me zan hana?
Na ce kana fahimtar turanci?
Me zan hana? Gashi kuma ina magana da turanci.
Ina ganin kamar kana jin turanci.
Ina ji mana sosai.
To me yasa kake karya dokokin? A filin tambaya da amsa ba a katse mai bayani, ba a magana a tsakanin amsa da tambaya.
A wai ina so
gashi kana maimaita magana. Shin muƙabala muke ko tambaya da kuma ansoshi? To da zaran kai tambaya ai sai kai shiru.
A nagode.
Wato ku mishinari na Kiristoci. Kai Kirista mishinari ne?
A kace mene?
Na ce kai mishinari na Kirista ne?
A ni Kirista ne, ni Kirista ne kawai.
To.
Na ce ni Kirista ne kawai.
Na ce kai Kirista mishinari?
Ni Kirista ne kawai.
Kai mishinari ne?
Ni Kirista ne na ce.
Shin kai fasto ne ko kuma fada?
A kaɗan sake faɗa.
Na ce kai fada ne ko kuma fasto?
A ni zallan Kirista ne kawai.
To kana shakkan faɗan hasalinka ne? To ba damuwa. Ka ce sura na 21 aya kuma na 91.
Ƙwarai kuwa. To amma wato na bayan ko ayan ne kawai saboda an gabatar da ita, amma ban yi tambaya ta ba. Idan ka bani dama sai in yi tambayan yanzu. Kur'ani sura na 21 aya na 91. To a taƙaice ita ce tambaya na, kuma wannan tambayan za ta iya haifar da wasu tambayoyi a gaba. To saboda a wannan ayan Allah yana cewa shi ya turo mala'ikarsa Jibril, wato ya umurce shi ya zo ya hura ruhi a jikin wato ita asalin ɓangaren Nana Maryam, wato Mother Mary. To ni yanzu a yadda nake ganin lamarin, ko ma a ɗan adam in dai ka danganta da fahimta, idan da misali a ce ni zan yi wani abu a ɓangaren gurin saduwa na wata mata, to duk abin da wannan lamari ya haifar daga baya ni za a zo a damƙa. To a yanzu kaga tun da Allah ne shi da kansa ya turo aka ɗauki wannan ruhi aka zo aka kuma hura shi a cikin Nana Maryam, to kaga Allah kenan ke da hakkin wannan abun, wato jinjirin. Kaga shi wannan jinjirin ya dawo ɗan Allah kenan maɗaukaki, kamar da yadda yake in ni ne abu ma wata mata, to kaga ɗan zai zama ɗana kenan.
Na ce ka gamsu da amsa na ɗaya da na biyu?
Eh a ƙwarai na gamsu mana.
To zan baka amsa, godiya nake. Shin ka gane ka yi kuskure a tambayoyi biyun baya?
Eh na gane. A na ce na gane.
To da kyau. To ya ce ya gane kuskurensa a tambayoyi biyu na farko, to yanzu zan zo tambaya na ƙarshe. To da Allah kar ka dinga katse ni, nan filin tambaya da amsa ne. Bai faɗi sunan ayan Kur'anin ba, sunan ayan Kur'ani shine wato suran Anbiya sura na 21 aya na 91. Yace mu ne muke kula kuma muke tsare da hakkokinta. To sai aka yi busa a cikin tufafinta, wato shi mala'ika Jibrilu, kuma muka mai da ita da ɗanta alama a wannan duniyan. To shi bayaninsa ya ce Allah subhanahu wata'ala ya sa an hura ruhinsa ne a jikin Maryam tsira da aminci. Haka ne?
Eh kurai.
To na ci bayaninka. To shin ka san Allah ya magana a suratul Hijra a Qur'ani sura na 15 aya na 29, Allah shi yake hura rai ma dukkan wani abun halitta. Ko ba haka ba ne? To hakan ya mai da ni Allah ko kuma ya mai da kai Allah? Kai san baka fahimtar Qur'ani. Allah ya faɗa a suratul Hijra sura na 15 aya na 29, Allah shi yake hura rai ma dukkan wani ɗan adam. Haka Allah ya faɗi a suratul Sajda sura na 32 aya na 9. To kaga yin huri ko kuma saka rai wannan wani ilimi ne na Allah na saka iliminsa a jikin 'yan adam ɗin duniya, har da kuma Annabi Isa tsira da aminci. To kai matsalanka kakan karanta rabin aya, ba ka karantawa gaba ɗaya. Ka taɓa karanta Kur'ani gaba ɗaya? Na ce ka taɓa karanta Kur'ani gaba ɗaya?
A na dai karanta daidai gwargwado.
Ka karanta Kur'ani bango zuwa bango? Ka taɓa karanta Kur'ani gaba ɗaya?
A na dai karanta da dama.
Ka karanta iya inda zaka iya, amma kuma ayoyi guda 5 ka kawo.
A'a.
Ka karanta aya 10?
A'a.
To ina ne iya tsawon karatunka, ko kana jin tsoron faɗa ne? To ka fito ka ce ayi haƙuri ban karanta Kur'ani gaba ɗaya ba. Yanzu a nan ba lokacin wani kewaye-kewaye ba ne.
Tambayanka lokacinsa ya wuce, na riga na baka amsa. Na riga na baka amsa, kar ka yi wani magana. Zan ƙarasa amsan. Wannan ɗan uwa ya zo nan ne domin ya yaudarar da mutane. Ni na yi iya bakin ƙoƙari na in gamsar da shi, amma shi ya ƙi faɗi aya 100 ya karanta ko 200, sai ya ce ya karanta iya ƙarfin shi. To haka malaman kiristocin missionary suke yi, za su yi yunƙuri su kawo farmaki kamar yadda wannan ɗan uwa ne ya yi a nan. In suka zo suka ga ana irin wannan darasi, sai su dinga ƙwanƙwasa ƙofa. In ka samu musulmin da bai karatu sai ya tsorata, su dinga yankowa aya ba cikakke ba. To wannan shine misali mai kyau da na gani a Najeriya. Wannan ɗan uwa ya zo nan ne ya yaudarar da musulmai masu sauraro saboda yaudarar da mutane, amma tambayoyi biyu ya ce ya yadda. To kaga Allah shine yake busa rai ma dukkan wani ɗan adam. To kaga kai a gurinka kowa Allah ne a fahimtanka.
To amma ita an sa an hura ruhi ne a jikin ɓangaren gurin saduwanta. To kaga sauran 'yan adam ɗin kuma, to haka Qur'ani ya faɗa a sura na 21. To kuma na san kowa ma zai iya karantawa. Qur'ani sura na 21.
Kar ka ɓata mana lokaci, ka je ka zauna. Kana ɓata mana lokaci. Ka ƙi ka ba da amsa, kana tsoro. Kana tsoron faɗin iya zurfin karatun Kur'aninka, sai dai ka ce ka karanta iya ƙarfinka. Kana so ka cimma burinka na yaɗa manufanka a yanar gizo. Ka gutsuro aya daga cikin littafin Kur'ani saboda ka samu ka yaudarar da mutane. To in za ka dinga karanta Kur'ani, ka karanta shi gaba ɗaya. Me yasa ba za ku dinga kawo aya cikakku ba? Saboda haka aka koyar muku ku dinga yaudarar da mutane. Haka mishinari suka koya musu su dinga tambaya gutsul-gutsul domin kawo rudani.